بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu safiyar Asabar ce, safiyar 3 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam tana shekara 1444, daidai da 25 ga watan March shekara ta 2024 da 23. Wannan shine kaset na farko cikin jeriyan giyar kasusuwan karatun littafin a 38 fa'ida fil ashril awakhir wa Lailatul Qadr, wata kan fa'ida 38 game da goman ƙarshe na Ramadan da kuma Lailatul Qadri, wata kan daren ƙaddara ko ƙaddarawa. Wannan littafi ne na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid, wanda malami ne ba bako gare mu ba, kuma malami ne da ke Saudiya, kuma malami ne na sunna masu karantar da watakan da'awa ta sunna. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Wannan watakan littafi mun sanya shi ne alaƙa da watakan watan da muke ciki da ibadar da muke ciki, wanda muna fuskantar goman ƙarshe, wanda a cikin wannan goman ƙarshen akwai dare guda ɗaya wanda ake kira da Lailatul Qadri, wanda ya fi shekaru watakan watanni 1000, waɗanda shekaru 83 da wata ɗaya kenan. Allah ka samu fahimta, mu amfana, mu ci gaje waɗannan dararrakin da kuma dacewa da shi wannan daren, ya hayyu ya qayyum. Wannan shine majmu'atu Zad, watakan Zad Group su ne watakan suka yi tafrigi suka fitar da wannan littafi ɗin. A tsarin yadda kasa ɗin zai wanda muka gabatar shekaran jiya, shi muƙaddima ne, gabatarwa ne na littafi ɗin, wanda kasa ɗin ya fita da Ashurul Awakhir. Ashir ɗin ga yadda spelling ɗin yake: ASH C hyphen C S, afwan, ASHRUL, watakan Ashurul, A ɗin in upper case ɗin, sauran kuma in lower case, watakan lower case manyan baki, wannan kuma lower case ƙananan baki, upper case manyan baki, capital letters and small letters. To sai space, mutum ya bar wani waje, sai rubuta AWWA, watakan AA, sannan KHIR, awakhir. To wannan haka kasa ɗin ya fita, A ɗin in upper case, sauran ɗin in lower case, Ashirul Awakhir. To sai a buɗe bracket, ƙausi, sai a sa muqaddima, MUQADD, watakan double D IMAH, muqaddima, sai a yi close bracket, sai a rufe ƙausi ɗin. M ɗin in uppercase, sauran in lowercase, sai a sa hyphen, sai a yi space, watakan wani dash hyphen kenan, sai a bar space wani waje, sai a sa ANN, watakan double N AKHA, sai a sa apostrophe, a lankwasa a sama, An-Nakhai, A ɗin upper case, sauran in lower case, sai wani space ɗin, sai a sa GWAMM, wata kan MMAJA, Gwammaja, shi G ɗin in upper case, sauran kuma in lower case. Haka waɗannan kasusuwan haka za su bayyana. Da haka wannan na muƙaddima kenan, haka yi wannan. To da haka, haka muƙaddimar gabatarwar haka muka yi masa, haka kuma muka yi saving a iCast ɗinmu, kuma mun taskance, Allah ya kiyaye. To wannan kuma karatun yau kuma zai zama shine za mu shiga karatun littafin. To shi kuma zai ɗauki lamba da me 1, 2, 1, 2, 3 har zuwa lokacin da kasa ɗin da za mu wannan. Da haka karan farko za a rubuta 01, sai dot, sai space, an gane? Wata kan kaset karatu na ɗaya kenan. Sai a rubuta wancan ashirul awakhir ɗin, an gane? To a nan ba za a sa muƙaddima ba don wancan, to kawai sai a sa ashirul awakhir da yadda muka wannan ɗin shi, kawai sai a sa haifun, sannan sai a sa Annakha'i, a sa space, sannan Annakha'i Gwammaja. To da haka 02 na biyu, haka 03 har zuwa wannan ɗin. Su haka za su bayyana, haka za mu taskance su, kuma haka za su fita a audio da video da kuma dukkan wata fasaha ko wata faga a haka za mu wannan. Sannan ba a taɓa mana resources, ba a yada mana, ba a taɓa mana, ba a cirewa, ba a wannan. In kai za ka haɗu da fushinmu ko menene, sai da izininmu. Sannan kuma ba a wannan, duka muna da ilimin, muna da kuma kayan aikin da za mu yi kuma in ba mu ba kawai rabu da mu. Waɗanda kaka ce da aka mana nasiha ko kuma wannan, a'a, kawai mun riga mun yanke shawara ne. Baka fi mu ilimin ba in har ba mu fi ka ba, baka fi mu kayan aikin ba har in ba mu fi ka ba. Da haka kawai in ba mu ba kawai ka wani waɗanda suka wannan, to su suka ba da dama su je ka wannan, mu kuma kawai ka ba mu, kuma ba za mu ɗau nasiha ba ko shawara ba ma buƙatanta. Allah maɗaukakin sarki ka samu dace. Da haka wannan shine. Da haka za mu shiga karatun littafin. Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim. Kuma da muka gabatar, wallahu alam, wannan littafin abin da nake fahimta an tattaro ne daga hudubobi, karatuka da wannan aka yi tafriginsu mafi yawanci, in ba duka bai, waɗannan silsilat ɗin. Allah madaukakin sarki ka samu dace. Malai ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, ko kuma da sunan Allah wanda ya sifantu da rahama sannan kuma mai jin kai. Mun sha bayanin wannan, da yake karatun na ce zan ƙoƙarin takaita, ba zan faɗaɗa bayani ba. Mutum sai ya ji kasusuwan mu, kamar akwai littafin Ashita a hakamun shita, mun yi bayanin bismillahir rahmanir rahim, al-usul thalatha kasan na farko, haka ya yake da suna ad-durusul fiqhiyya, shi ma haka asiratu nabawiyya, duka menene waɗannan mun sha wannan. To basmala mun sha yin bayani. Da haka sunnanci ne wata kan fara rubutu da bismillahir rahmanir rahim, kuma wata kan me babu laifi a fara bayani da bismillahir rahmanir rahim, kuma da abin da mutum zai fara da basmala, bismillahir rahmanir rahim. Wannan hujja aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wasiƙu yana farawa. Bukhari da Bukhari ya fitar a Kitabul Jihad wasir, wasiƙar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika, ya ce min Muhammad bin Abdullah, bismillahir rahmanir rahim, bin Muhammad bin Abdullah ila Hiraqla azimir Rum. Haka yarjejeniyar da aka yi game da sulhun Hudaybiya, cewa haza ma sala Muhammadu Rasulullah wa Suhail am, kafin na an yi bismillah, har suka ce ba su yadda ba, sai dai a ce mai bismikallahumma. An gane? Ku bar jikin bangon nan. Kasa me suke sa ku ba wannan?
Kwanta da wuri ko me Umar can babban gwana. Da haka wannan shine bismillah rahmanir rahim. Malam sai aka ce huququt tabi'i, watakan haƙƙin watakan haƙoƙin bugawa, wannan shiri da yaɗawa, li kulli muslim, ga dukkanin musulmai. Watakan malam bai ce mahfuza ba, ba a tsare haƙƙin buga ba. Inda an tsare ba za ka mai idan ka ɗauka copyright reserved, idan ka ɗauka ka buga, kamar yanzu mu mun ce ka a taɓa mana resources ɗinmu, kasusuwanmu mun tsare, in ka taɓa mai hukuma za ta kama ka. To wannan menene? To wannan menene? Ya ce mai likulli muslim. To kowane musulmi yana da haƙƙin ya buga, ya yada. Yanzu muna iya ɗauka mu buga, mu yada, mu nemi kuɗi, mu duk babu laifi. An gane? Amma wallahi a wannan halin da littafi da kasusuwa, barin su haka ba daidai ba ne. Yadda ruɗanin nan ake wannan menene, wani zai je ya ɗauki littafi ya rage maka, ya ƙara maka, kuma ya danganta kai zuwa gare shi. Yasa Muhammad Nasiruddin, a Sheikh Nasiruddin, ya matsa akan tsare buga littafin ma galiban al-Maktabatul Islami suke masa, su Zahiru Shawish. Kalli littafin mai Salatu Tarawih, haka suka je suka saci littafin, suka cire wani abu wanda sai zanto kishiyar abin da a Shekul Albani ya fatawa a kai, sai aka ce ga abin da ya rubuta da wannan ɗinsa. To haka kasa ɗinka a je a cire a wannan, gashi nan zindiƙai sun lalata kasusuwan Allamatul Mufassir Ashaq Ja'far, Allah ya gafarta masa. Sun lalata kasusuwan duka sun wannan. Kalla abin da ke faruwa na editing kasa ɗin wane a wannan, a rage, a cire, a wannan menene duka. Kalla abin da 'yan social media suke, su cire magana, su datsa can, su wannan, su datsa can, su hada, a ji a ɗauko wani abu ba kawai ƙila ta dace da wani yaya abu ko wani malami, kawai sai a ji a ɗauko wata magana, ƙila ma baka san, kawai sai a ji a ɗauko wata, kawai sai a zo a haɗa, sai a ce yayi wa na raddi. Gashi nan abin da suke ta yi kenan, neman kuɗi. Wannan haramun ne, saboda kana da YouTube channel, in adadin viewers ɗin shine abin da wai na ga masu wa'azi suke yi: ku je ku yi mana liking, ku danna ƙararrawa, ku yi subscribing kawai wannan saboda YouTube su samu viewers, su samu subscribers, a je a dinga biyan su. To ba mu ce haramun ba ne, to amma sai ka ga mutum kullum yana son ya kawo sabon abu wanda me zai samu jan hankalin mutane. Kamar abin da suke ne kawai sai kaga an yi wani rubutu wai an ce kaza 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 kaza, menene ra'ayinku, yin menene, duk zunubi ne kake wannan, wai wani comment akan menene, duk haka kawai menene, kawai masu karatun Yahudawa ne kawai. Kawai wannan aje a kirkiri ƙarya ko ma gaskiya ne, wai kawai a ce me ra'ayinku, to ra'ayin menene wannan, menene, duka wannan asara ne. Allah ka samu dace. To malam sai muqaddima ya ce alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, fa hadhihi fawaidu wa khulasatu majmu'a في الأشهر الأواخر من رمضان وليلة القدر، نسأل الله أن ينفع بها وأن يجزي خيرا كل من شارك وأعان في إعدادها ونشرها. Malam ya ce, Alhamdulillah, dukan yabo da girmamawa da kirari da yabo su tabbata ga watakan Allah Ubangijin talikai, Allah sarki mabuwayi. Wassalatu, Allah ka yi salati, wassalam da kuma aminci, ala rasulillah, a bisa watakan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Mutum ya je ya samu kasusuwa, yana ganin kusan uku na ci ina bayani akan me na littafin Ashita, watakan 41 fa'ida fi ahkami shita'i wal masih alal khuffain. Na yi menene? Na tattauna game da me lamarin salati da wasu wannan menene. So ba za mu ɓata lokaci ba, kuma mu yalwata, musamman yadda muke son takaita bayanan. Ina fatan mun fahimta. To da haka salati Allah da mala'iku suna yi wa watakan salati watakan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya kira mu mu yi mishi salati. Yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tabewa ne da asara. To amma in za ka yi, ka yi wanda annabin ya karantar sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wani salati da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai karanta ba, ba salati ba ne, kawai shirman banza mutum ke, ba salati ba ne. Salati karɓaɓɓe abin nema shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Ko an gane? Daga salatul fati ba salati ba ne, salatin su ne, salatin yan wuta ne, salatin maɓarnata ne, salatin bid'a ne. Yi ma laifi ne, zunubi ne, bid'a ne. Haka salatin nariya, haka salatin tunajina. Da haka kun daɗe ba ku ce mana makiya salati ba, makiya Annabi sallallahu alaihi wasallam. To yaushe ne daman ba su faɗi ba? Ko mun gane? Waye zai iya ƙidaya salati nawa muka a zaman nan namu? Ta amma wai in ka ce salatul an faɗi ɗin salatul fati menene bid'a ce, in kai ma zunubi ne ka ɗauka wannan menene, ba batun lada ake ba, kun daɗe ba ku faɗi ba. Allah ka samu dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yawaita yi mishi salati musamman ranar Juma'a. Waɗanda suka fi kowa kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama su ne waɗanda suke masa mai salati. Da haka ba daidai ba ne yin salati na bid'a kamar salatul fati, kuma ba daidai ba ne kuma me ya zanto a shagala a rafkana ba a yin salatin na sunna ɗin. Ɗauki littafin sifatu salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam na Ashekul Albani, ya kawo mai lafuza guda watakan bakwai watakan salatai da suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malai ce amma ba'adu, amma bayan haka, fa hadhihi fawaidu, wannan farawa ya da alhamdulillah, godewa Allah. Wannan hadisan da suke cada abin da ba a fara ba da bismillah Rahman rahim ko da gode Allah, wanda duk babbu ne. Mun yi bayani mai faɗi a kasusuwan mu, wannan lokaci yana wannan. Ko mun gane? Da haka waɗancan hadisan ba su ba ne hujjojinmu, irin waɗannan da muka ambata cikin Bukhari, Kitabul Jihad wasu su ne hujja. Allah ka samu dace. Malai ce amma badu, amma bayan haka, wannan ita ce biɗa. Ahlus sunna biɗan nan ta shahara ta faɗin me wa ba'ad wa ba'ad wa ba'ad, biɗa ne ba sunna ba ne. Amma ba'adu ita ce me karanta Bukhari kitabul Juma'a da kuma Bukhari cikin littafin shi me watakan Adabul Mufrad. An gane? Da haka amma ba'adu ita ce sunna, ba wa ba'adu ba. Malam ya ce fa hadhihi fawaidu, wannan watakan littafin da ake gani ko wannan rubutun watakan fa'ida ne wa khulasatu majmu'a, da kuma watakan khulasat watakan takaitawa majmu'a wadda take tattare wadda aka tattara fa'idoji ne waɗanda me da kuma watakan menene bayanai waɗanda me aka taƙaito su. An gane? Khulasatu majmu'a da kuma watakan khulasatu taƙaitawa wanda yake me a haɗe. Fil ashril awakhir, watakan wannan fa'idojin da kuma taƙaitawa ciccirwa wanda yake a haɗe. To malam ya ce me wannan fil ashril awakhir, game da watan me, game da goman ƙarshe min Ramadan, na watan Ramadan. An gane? Ya halatta kawai ka ce Ramadan, ya halatta ka ce me Wani kawai baki na ya saba da faɗin wata ne, amma bin sha bayani ko littafin a hakamun siyam mun yi wannan fashin bakin, kuma a karatun aji mun sha bayani ya halatta ka ce sura kaza ko ka faɗi sunan sura kai tsaye. Haka ya halatta me nakan alakanta, halatta ka ce me wata kaza ko kuma ka faɗi sunan watan kai tsaye. An gane? Da haka shahru Ramadan ko Ramadan. Wannan ma tattauna wannan ɗin a karatunmu na yamma game da hukunce-hukuncen azumi in gabar ta zo. Ko an gane? Da haka goman ƙarshe na Ramadan wa Lailatul Qadr, malam ya ce da kuma Lailatul Qadr, wata kan daren kaddarawa ko kaddara. To wannan fa'idar da waɗannan cirowar aka tattara, to abin da watakan game da waɗannan abubuwan guda biyu ne. Ina fatan mun fahimta. In ba manta ba, wannan menene game da goman ƙarshe ɗin ya kawo, na ganin tun daga fa'ida ta 1 har zuwa ta 15, daga ta 16 ne har izuwa ƙarshe shine game da Lailatul Qadri. Allah ya kyauta. Mala ya ce nas'alullah, Allah muke roƙo an yanfa biha, kabar nan ya amfanar da ita, an yanfa biha, ya amfanar da ita, Allah ya sa amfana da ita, wa an yajziya khairan, kuma Allah ya saka alheri game kullaman sharaka, dukan wanda ya tarayya, wa a'ana, kuma ya taimaka. An gane? A anakallahu, ba a ce anakallahu. In ka ce anakallahu, Allah ya kuntata maka. Amma usazan yan uwanmu sai ka ji suna ce anakallahu al'ina, a anakallahu, Allah ya taimake ka, Allah ya ɗaukaka ka. Amma anakallahu, to al'ina can ƙasa, Allah ya kifar da kai, ya kuntata maka. Allah ya kyauta. Masu gaji an ce malam anakallahu. Allah samu dace. Wa an yajziya khairan kulla man sharaka wa ana. Malam ya ce fi idadiha, Allah ya saka alheri ga dukkan wanda yayi tarayya, aka yi tarayya da shi, ko kuma ya taimaka, kowane nau'in taimako. An gane? Fi idadiha, wajen tattara wannan menene, kaga isharar magana da ne, kaga duk da i'dad rubutu yana iya ɗaukar ma'anar idad, an ciro an aya, hadisi, maganan malamai duka shi ma wannan ai ko asiratu nabi ai menene i'dad, amma rubutawa ye, amma i'dad jam'a wa idad duka, amma dai watakan yana ihtimalin ɗaukar ma'anar da na ambata cewa an ciciro ne an wannan, an gane? Duk da kuma yana iya ɗaukar rubutu ma'ana wannan ɗin shi idad. Ko mun gane? Wa nashriha, da kuma me da yaɗawa, yaɗawa wajen bugawa a bayar haka wannan a karanta menene, a karanta a yaɗa shi kanshi menene nashir ne. An gane? An ɗauko ana karanta mutane ana kuma yaɗa shi ma duka nashir ne. An gane? Wata kan publishing. To malam wannan shine muqaddimar da watakan aka gabatar. Fa'ida ta farko malam ya ce fadalallahu ta'ala baina makhluqatihi wa raf'a ba'daha ala ba'din darajat. Cewa fadalallahu ta'ala, Allah madaukakin sarki, Allah maɗaukaki ya fifita baina makhluqatihi tsakanin halittunsa, wa rafa'a ba'daha ala ba'din darajat, sannan kuma ya ɗaukaka sashi akan me, akan sashi, ya ɗaukaka darajar sashi akan me, akan sashi. Ko mun gane?
Allah shi yake me yake fifita, yake fifitawa, an gane, akan me tsakanin bayinsa, kamar yadda kuma yake me yake ɗaukaka darajar sashi na bayinsa akan wani sashi. To ka Allah ne kaɗai yake wannan, babu wanda zai me zai fifita wani akan wani ya ce wani ya fi falala, sai dai in ya hikaito zancen Allah, hukuncin Allah, amma wane ba zai fifita wane akan wane ba ya ce wane ya fi falala. Allah ne kaɗai ke da wannan ikon. Ko an gane? Haka me ɗaukaka darajar wane akan wane, wato zillu man tasha wato izzu man tasha. Allah ke ɗaukakawa, Allah kuma yake me, Allah shi yake ɗaukaka wanda ya so, kuma yake me, yake ƙasƙantar da wanda ya so. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din. Waɗannan manzanni ne me Allah ya fifita sashi menene akan sashi. To ba za ka ma ce annabi ya fi wane kaza ba, sai me, sai in ka kawo ka hikaito zancen Allah, amma kai a kanka haka ma ga bayan Allah. To ina ga bata wani ya zo ya ce menene wane ai ya fi wane, wa ya karantar da shi, na ya samu wannan menene, wannan bata ne, shishigi ne game ga hukuncin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka shirya da mu. To tunda Allah yana da mi wannan ikon wajen mi fifita tsakanin halittunsa, haka me, haka kuma ɗaukaka darajar sashi akan sashi. To malam sai ce fa faddala Allahu ba'd al-ayyami shuhur ala ba'd. Allah sai ya fifita sashi, wani sashi na kwanaki da kuma me, da kuma shekara. Fa faddala Allah, fa faddala, sai Allah ya me, yanzu kun ga wannan menene fa'ilin menene, sai zamto menene alama la yusamma fa'ilu, ba a ambaci menene ba, ba ambaci wanda ya aikin ba. Fa faddala, sai ya me, sai ya fifita ba'dal ayyami, wani sashi na kwanaki, wa shuhur, da watanni, kaka ce shahur, a shuhur da damma, da watanni, jam'in me shahar, ala ba'din, a bisa wani sashi. Wasu kwanakin Allah sai fifita su akan wasu, haka me ma, haka kuma watanni akan wasu wata. Ya sanya me, ya fifita Ramadan akan wasu watanni wanda ba wanda yake da wannan watan me falala sai Ramadan. Haka Lailatul Qadari sai fifita, ba wanda yake da, babu wani dare da yake wannan falalar sai me, ko darajar sai me, sai Lailatul Qadari. Ko an gane? To a nan kun ga me, ba a ambaci me fa'ilin ba, na'ibul fa'il kenan. A karatun lugga an mun shiga sai a daddale wannan bayanin. To kaga abin da Sheikhun Al-Albani Zaria rahimahullah ya tafi akan cewa kuskure ne a dinga faɗin cewa menene alama la yusamma fa'iluhu, ana faɗin menene mabniyun lil majhul, wai a dinga cewa fa'ilin menene watakan gini ne mai ga waɗanda suke mai lil majhul.
Amin.
To yanzu kaga yanzu irin wannan fa'il ɗin Allah ne fa'ili ɗin, yanzu sai a ce mabni lil majhul. Yanzu Allah shine za a ce wanda ba a sani ba, an jahilta. Ko mun gane? Da haka maganar Sheikhun Al-Albani daram tana nan. Idan mun haɗa a lugga zan menene sai na kwankwatsi wannan magana ɗin in mun je gaba, musamman babin fi'il da fa'il da maf'ulun bihi. Allah ka samu dace.
Amin.
Da haka magana ce daidai ce, kuma muna kyamar menene faɗin menene mabni lil majhul. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace.
Amin.
To wannan kenan. To Allah sai fifita wannan.
Ko an gane? Faja'ala al-ayyam al-ashara al-awwal, Allah sai ya sanya watakan kwanaki goman farko min Dhulhijja, na watan Zulhijja, afdala ayyamid duniya, mafi falalar kwanakin duniya, wa afdala ba'dal usbu'i, wa afdala ayyamal usbu'i, kuma Allah ya fifita kwanakin watakan makonni, yawmal juma'a, yawmul juma'a, ranar juma'a. Allah sai me a kwanakin makonni me sai fifita watakan ranar juma'a. Wa faddala shahrar Ramadan ala sa'ir shuhur, kuma ya fifita watan Ramadan akan sauran watanni. Waja'ala abdalal layali, kuma Allah ya sanya mafi falalar watanni da darajarsu layaliyal ashril awakhir minhu, kuma ya sanya watakan dararrakin goman ƙarshe na daga Ramadan ɗin, sai Allah ya fifita su akan sauran. Wa afdaluha lailatul qadr, mafi falalar watannin, wa afdaluha lailatul qadr, mafi falalar watannin su ne me daren lailatul qadr. An gane lailatul qadr fa hiya afdalu min alf shahr, domin shi dare ne kadai guda ɗaya, amma kuma me, amma ya fi watanni watakan 1000. A nan za mu kasat ɗin ya wannan cika. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fikum.